Aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú ló ṣe.
Gode wa Allah, mun gode wa fadar shugaban ƙasa, mun gode wa mai girma Malam Nuhu Ribadu da suka tsaya akan wannan tsaro. Allah ya saka musu da alkhairi akan wannan gwagwarmaya.
Ina da tambaya ko mai zafi mai rudu.
To, bismillah Kabiru.
Alhaji Garba.
Na'am.
An kasa yarinya tallan nono kuma ta je ta yi bari a cikin kwata.
To.
Daga baya ta ɗan samu abin yaɗa ta yaɗa. Shin kai za ka yadda a ƙara dama ma fura da wancan nono?
To Kabiru, wannan tambaya taka tambaya ce wadda kai ta ta son zuciya, amma haka zan baka amsa ta son zuciya.
To.
In dai ruwa aka ɗauko nono ya faɗa a kwata, ai ba abin amfana a ciki, a haƙura.
Wai idan ta ɗiba ta ɗan yaɗo shi.
A je a bar, a je a tafi wani neman wani nonon. Saboda haka shi kuma barin nono tsautsayi ne, kaddara ce. Ba wai yarinya ba, ko uwarta aka ɗorawa. In dai Allah ya kaddara za ta tsallaka kwata ta zubar, a nan za ta zubar da shi. Ai uwa nawa ce take bari kafin ya ta yi?
Kana nufin ka ce wannan al'amarin na gangancin rashin tsaro kaddara ne, ba ana sani ba?
Rashin tsaron Najeriya ai ya fi ƙarfin ma ka kira wani mutum ko jahili ne ka masa kaddara ce. Kaddara ce tunda ba yanzu ta fara ba.
Alhaji Garba, idan kura ta dariya lokacin da sauran namun daji ke kuka, me haka yake nunawa?
Ta kashe wani kenan. Tinubu malamin gaskiya.
Alhaji Garba.
Na'am.
Kunkuru baya jinkiri saboda kasala.
Kana son kunkuru, Kabiru.
Yana lissafin inda zai sa kansa kafin ya fada cikin jarabar duniya ne kawai fa.
Allah sarki, ba kunkuru kaɗai ba, Garba Kore ma haka yake, Kabiru.
Eh.
Eh, kai ma Kabiru haka kake, ba kunkuru ne kaɗai da wannan.
Kai da baba, kai da baba.
Wallahi haka kake. In Kwankwaso yayi wannan lissafi yayi daidai.
Alhaji Garba.
Na'am.
Mutumin da ya gina gida akan rairayi kuma rairayin na hamada.
To Kabiru.
Kada ya zargi iska idan bangonsa ya faɗi, ka san da haka?
Ai da ya san kaddara.
Alhaji na baba, ina kallon mu tattare mu koma ga saƙon taya murna.
To mu je taya murnan manya.
Na ji an ce kun lula kun hau jirgi.
Wayo.
Wajen naɗin Abdulaziz Yari, da dai ni ka banni a nan gida.
Ai jiya bari in gaya ma gaskiya, wani shakki ya ban wahala jiya akan jirgi.
Tauna baba.
Eh, shamaki, shamaki namu. Sai da jirgi ya kura kololuwar sama, mun kura hawa kaf.
Ato.
Sai ya ce, "Alhaji Garba, ka san abin da yake faruwa?" Na ce, "Wallahi ban sani ba." Sai ce, "Wallahi wasu 'yan mata ne 'yan shekara 13 uku suke jan jirgin nan so biyu."
13 uku su biyu.
13. Ciki na ya kada, Allah ne ya sa ban bata jirgi da guda ba. Na zo na ce, To irin wannan masifa ba me yasa zaka gaya mini?" Sai ya ce, "Ai Alhaji Garba, dole in gaya ma saboda haƙi ne." Na ce, "Haƙin banza."
Kuma kai gashi ka tafi baka bada wasiya ba.
Kowane abu sai na san shi, Kabiru, in ban da
Kuma an ce hata password na bankin ka ba wanda ya sani a gidanka.
Ai nasiha nake saboda wani kar kuma wani irin wannan an mun mugun wasa jiya. Ka gane? Eh, ban ji daɗin wannan wasa ba, ashe ba ni kaɗai na razana ba. Da wani miƙo hannu sai na ji ya jige da gumi, na ci au. Kuna nufin kowa yana sa a nan dai aka yi ta, kana ji Kabiru?
Alhaji Garba, waya kamashin ladan ku ko ba komai ne kuke wannan tsoro?
A'a.
Garba Kore ya ce an yi dace kuma an dace, saboda haka duk wani tarkace masu kace na ce domin kada Tinubu ya sake kasancewa shugaban ƙasa a karo na biyu. Ya ce hakika sun makara, sun zo a makara. Har wa yau Garba ya sake godiya bisa yaran da aka sace a jihar Neja, wanda ya ce a yanzu dai ba sauran wanda yake cikin danja, kowa ya koma gida.
Ina godewa fadar shugaban ƙasa da ɓangaren tsaro. Mai girma Malam Nuhu Ribadu, mu ne masa godiya ta musamman akan yadda ya tsaya turmin danya kuma idage he da aka kawo ɗaliban nan gaba ɗayansu. A jiya dai ɗaliban nan gaba ɗaya kowa ya koma gaban iyayensa. Muna musu godiya ta musamman ɓangaren tsaro, ba a kashe kowa ba, ba wani yaro da aka cutar ya mutu ko aka yi man rauni. Wannan al'amari na ɓangaren tsaro, in aka duba ɗaruruwan yaran nan, Kabiru, da suka tafi wani hali, kowa a Najeriya hankalinsa ya tashi mutuƙa. Dole mu fito mu gode yadda muka koka akan Allah ya dawo mana da su lafiya, kuma Allah ya dawo mana da su lafiya. Mun gode wa Allah, mun gode wa fadar shugaban ƙasa, mun gode wa mai girma Malam Nuhu Ribadu da suka tsaya akan wannan tsaro. Allah ya saka musu da alkhairi akan wannan gwagwarmaya.
Ina da tambaya ko mai zafi mai rudu.
To bismillah Kabiru.
Alhaji Garba.
Na'am.
An kasa yarinya tallan nono kuma ta je ta yi bari a cikin kwata.
To.
Daga baya ta ɗan samu abin yaɗa ta yaɗa. Shin kai za ka yadda a ƙara dama ma fura da wancan nono?
To Kabiru, wannan tambaya taka tambaya ce wadda kai ta ta son zuciya, amma haka zan baka amsa ta son zuciya.
To.
In dai ruwa aka ɗauko nono ya faɗa a kwata, ai ba abin amfana a ciki, a haƙura.
Wai idan ta ɗiba ta ɗan yaɗo shi.
A je a bar a je a tafi wani neman wani nonon. Saboda haka shi kuma barin nono tsautsayi ne, kaddara ce. Ba wai yarinya ba, ko uwarta aka ɗorawa. In dai Allah ya kaddara za ta tsallaka kwata ta zubar, a nan za ta zubar da shi. Ai uwa nawa ce take bari kafin ya ta yi?
Kana nufin ka ce wannan al'amarin na gangancin rashin tsaro kaddara ne, ba ana sani ba?
Rashin tsaron Najeriya ai ya fi ƙarfin ma ka kira wani mutum ko jahili ne ka masa kaddara ce. Kaddara ce tunda ba yanzu ta fara ba, ba kuma a san ƙarshen ta ba. Ai kaddara tana daga cikin kaddara a ga mai imani.
Alhaji Garba.
Na'am Kabiru.
Idan ka je ka sa gidanka sakata, kuma katangar duk ka zagaye ta da kwalba.
To, kar
Yaya ɓarawo zai je ya haura ma katangar nan kuma ya buɗe ma gidan shigo taya?
Ɓarawon zamani da yake kamar ɓera, ba ya huda ta karkashi ya bulle ba, baka ga bankuna da yawa ta baya ake hudawa ba? Da yake zancen katanga yanzu in mugu zai shiga gidanka.
Kana kallon cewa kun yi duk abin da ya kamata, waɗannan ɓarayin na sace mutane sun fi ƙarfin ku?
Wannan tambayar ta kai ɓata lokacin da kake a Najeriya, waye bako a Najeriya, waye ba ɗan gari ba a Najeriya? Abin da muke yi, iya ƙarfin mu muke yi, dole kuma mu kallaci shugabanninmu, mu ƙara musu ƙarfin goya, mu ce abin da suke yi muna godiya, su ƙara dagewa.
To da yake kana wannan magana, mu leƙa jihar Zamfara.
To mu tsallaka za Zamfara.
Ka challa buzu.
To.
Kasir gumin ɗan ta'adda a jihar Zamfara ya sha ruwan dalma, ya daɗe da zama ɗan gari a kiyama.
To muna ƙara kira ga jami'an tsaro, muna ƙara kira abin da kuke yi ku yi iya ƙarfinku, kuma muna ƙara roƙon 'yan social media wannan kan bawan Allah da suke nuna a waya da Allah su goge. Wata masifa ce sabuwa ka ɗauko kan ɗan adam kana nuna shi a waya. Don Allah Kabiru, muna ƙara kira ga 'yan social media, kada Allah ya fushi saboda ran al'umma. Wannan mutum mai ta'adi ne, ya je ya tarar abin da ya shuka, an shuka masa, ya tafi zai tarar. Wannan kai da ake ɗagawa ana nunawa, dan Allah dan annabi, dan Allah a daina. Muna ƙara kira, dan Allah a daina, dan Allah. Wata masifa Allah ba haka yake ba Kabiru.
Na'am, Alhaji Garba, ina da wata tambaya.
To Kabiru, kai ta tambayar ka.
Giwa an ce ba ta jin nauyin jikinta.
To.
Amma tana jin cizon sauro saboda ƙarancin hankali, me yasa?
To wannan ai jini shawo, in ya huda mata jiki ba dole ne ta ji zafi ba tunda an huce fata an je tsoka.
Yawwa Alhaji Garba, daman abin da nake so in gaya ma, jam'iyyar ADC ta koka kuna ruwa.
To jam'iyyar ADC ai
Ah, ai kalaman da ta yi akan ku akwai firgici.
To ta yi ta yi ta yi. Ai kaga. Duk abin da za a gaya maka in ka san baka yi karka damu.
Ta ce wannan harajin da shugaban ƙasa yake nufin ya ƙaƙaba wa 'yan ƙasa, za su gabatar da shi a kotu sannan su sa talakawan ƙasa su hukunta shi a ranar zaɓe.
To ni Garba ina goyon baya. Ni Garba Kore ina goyon bayan ADC ta kai Tinubu kotu, ta kai gwamnatin Tinubu kotu in ba ta yi daidai ba. Shikenan ko ba shikenan ba?
Eh.
Eh, ta kai shi kotu in bai daidai ba.
Da alama dai ka raya.
A'a, ko ban kare ba dai, ai na san ni dama a ƙasa nake ko?
Wato irin abin nan idan tsuntsu ya ƙi sauka daga sama, akwai abin da ya hango na tsoro a ƙasa.
Ita Kabiru, rayuwar nan dai ai so ake ai daidai ko?
Ta.
Idan kai ba daidai ba, wani yace ba daidai kai ba, sai ya zo ya gyara maka, ya halatta ai ko?
Alhaji Garba dai ina jin ya kare ko dai ka je amma bugun ƙasa ne.
To wannan wani abu ne daban da kai tambaya. In dai abin da ADC take so ta yi, za ta kai gwamnatin Tinubu kotu akan haraji da shi kansa Tinubu, in dai da gaske take tana da gaskiya yayi ba daidai ba, su kai shi kotu, Garba Kore na goyon baya.
Alhaji Garba, idan kura ta dariya lokacin da sauran namun daji ke kuka, me haka yake nunawa?
Ta kashe wani kenan.
To Kwankwaso da ya magana.
To me yace?
Ya ce tun kafin gabanin zaɓen shekara ta 2027.
To.
Za su ringa sa ido a hukumar zaɓe INEC, kaga akwai abin da ya hanga.
Allah sarki, Allah sarki. A nan Kwankwaso ya yi tunani.
Alhaji Garba.
Ya cika dattijo mai hangen nesa. Ƙura hukumar zaɓe ido kaga abin da za ta yi Kwankwaso.
Alhaji Garba, ka san dalilin da ya faɗa haka?
A to me kake so, wani dalili?
Ai ka san duk mutumin da zai kashe ɗansa ya ɗauki agwala ya raya shi, wannan mutumin abun tsoro ne.
Haka Kwankwason yake?
Yana kallon yadda a lokacin da ake shari'a a kotu, a kotu ta ɗaya, a kotu ta biyu, duk kun nasara APC a Kano. Amma mutumin nan saboda hange take ɗansa ya ɗauko ɗan bare. Ga shi nan, to kaga dole ji tsoron ku.
Allah sarki, Allah sarki, wai adalcin malam kenan ko?
Ya adalcin malam yake?
Malam ne ɗansa ya ƙwace wa almajirinsa tuwo.
Eh.
Ya ce to dan uwa ka dan na haife ka, ai yau kai ma almajiri ne. Tunda ba nan muke ba, garin muka zo bara, kuma kai ma sai ka ba hituwansa ka tafi neman naka ko?
Na baba, na baba, duniya almara.
Sarki Tinubu malamin gaskiya.
Alhaji Garba.
Na'am.
Kunkuru baya jinkiri saboda kasala.
Kana son kunkuru, Kabiru.
Yana lissafin inda zai sa kansa kafin ya faɗa cikin jarabar duniya ne kawai fa.
Allah sarki, ba kunkuru kaɗai ba, Garba Kora ma haka yake, Kabiru.
Eh.
Eh, kai ma Kabiru haka kake, ba kunkuru ne kaɗai da wannan tunani ba.
Kai na baba, kai na baba.
Wallahi haka kake, in Kwankwaso yayi wannan lissafi yayi daidai.
Alhaji Garba.
Na'am.
Mutumin da ya gina gida akan rairayi kuma rairayin na hamada.
To Kabiru.
Kada ya zargi iska idan bangonsa ya faɗi, ka san da haka?
Ai da ya san kaddara. Iska tana iya turewa kuma Allah yana iya turewa. Kaga bango zai iya faɗuwa kenan tunda aka riga aka yi shi ko ai da ba.
Wani abu ne ban mamaki yasa na faɗa haka.
To me yasa ka faɗa?
Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima shi ma ya ɓare magana.
To manya ɗiban fari me
Ya ce duk wanda yake jin zai kara da shugaba Tinubu a kakar zaɓen shekara ta 2027. Kamar ya haƙa kabarinsa ne da ransa ya je ya binne kansa.
Dattijan arewa. Dattijan mai gaskiya dan Allah faɗa ka cikawarka. Ai kashin kaga. Kashin Shatima na Tinubu, Tinubu na kashin Shatima. Mu ai muna nan a tsakiya, Kabiru. Allah ka saka kashin Shatima, kashin Shatima ya da gaskiya. Ni ban ga yan ADC ba.
Alhaji Garba, ina tsoro fa.
Tsoron me kake? Ka ji tsoron Allah, Kabiru.
Idan mutum ya daina tambaya ba yana nufin ya sani ba ne, watakila ya gaji da rashin samun ansa a tambayar da yake yi ne.
Matambayi shi ke sani sai ya ƙi abin da aka faɗa masa. Mai
Ku kiyayi waɗannan 'yan sabuwar tafiyar.
To.
Ga kuma jam'iyyar PDP ita ma tsagin Kabiru Tanimu Turaki.
Eh, ragowa ta ragowa.
Ya ce dan Allah 'yan sanda su sa baki a buɗe musu ofis.
Ba za a buɗe ba.
Eh?
Ba za a buɗe. Mutanen da suke a Artabo?
Kai na baba, kai na baba.
Tun da aka rufe ofis ɗin nan ba kuma buga tiya gaza Abuja ba. An ƙi a buɗe. Kaga. Ni in ka zo da gaskiya ina karɓa, ka haƙura kai ma in na zo da ita ka karɓa. Abin da suke faɗa, ai in ka bar su sai su kashe kansu. Mutanen da ba su da aiki he doke doke.
Alhaji Garba, kun ƙwace maɗi, kun ce za ku ba da zama kuma duk gaba ɗaya kun haɗa kun riƙe.
Kaga filin damba fa masala ake yi a ce wani kai damba da wani akan 10,000 ko? Amma damban siyasa ai hadari ne da shi, wani sai ya kashe wani.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai a nan dole ka rabe wannan shaida kwata saboda tsaro.
To Alhaji na baba, ina kallon mu tattare mu koma ga saƙon taya murna.
To mu je taya murnan manya.
Na ji an ce kun lula kun hau jirgi.
Wayo.
Wajen naɗin Abdulaziz Yari da dai ni ka banni a nan gida.
Ai jiya bari in gaya ma gaskiya, wani shakki ya ban wahala jiya akan jirgi.
Tauna baba.
Eh, shamaki namu. Sai da jirgi ya kura kololuwar sama, mun kura hawa kaf.
Ato.
Sai ya ce, Alhaji Garba, ka san abin da yake faruwa? Na ce wallahi ban sani ba. Sai ce wallahi wasu 'yan mata ne 'yan shekara 13 uku suke jan jirgin nan so biyu.
13 uku su biyu.
13 ciki na ya kada, Allah ne ya sa ban bata jirgi da guda ba. Na zo na ce to irin wannan masifa ba me yasa zaka gaya mini? Sai ya ce ai Alhaji Garba dole in gaya ma saboda haƙi ne. Na ce haƙin banza.
Kuma kai gashi ka tafi baka ba da wasiya ba.
Kowane abu sai na san shi, Kabiru, in ban da
Kuma an ce hata password na bankin ka ba wanda ya sani a gidanka.
Ai nasiha nake saboda wani kar kuma wani irin wannan an mu mugun wasa jiya. Ka gane? Eh, ban ji daɗin wannan wasa ba, ashe ba ni kaɗai na razana ba. Da wani miƙo hannu sai na je ya jige da gumi, na ci au. Kuna nufin kowa yana sa a nan dai aka yi ta, kana ji Kabiru?
Alhaji Garba, waya kamashin ladan ku ko ba komai ne kuke wannan tsoro?
A'a, tsaya tukun, ko da yake mu je munna tukunna ko mu gama munna tukunna ko Kabiru.
To Abdulaziz Yari.
Abdulaziz Yari na kowa.
Jiya dai ya sha naɗi ya sha riga.
Abdulaziz Yari masoyin Najeriya.
Ka san sarautar da aka bai shine Obaloyin of Yoruba Land.
Haka yake, Kabiru.
Ka san me take nufi da Hausa? Wai shugaba mai cikakken adalci.
Shugaba mai adalci.
Kai ma ka yarda da wannan sarauta?
A'a, sun ma rage. Ai bayan adalcin ma mai jan kai da shi.
Ka rufa ka fusata ni in je Zamfara in ji labari daga bakin al'ummar jihar.
Bari in baka labari dan ido na ya gano mana al'ummar jiha abin da suka gaya maka da wanda na gani in ma baka ji daidai ba.
To.
Ka san da muka sauka a jirgi a wannan gari da ake ce masa Ibadan ko?
Na'am.
Ka san ita ce hedikwatar Oyo.
An je Ibadan an yi ibadar sarauta?
Yawwa, mun zuba ibada. To da muka sauka a Ibadan aka sure mu a motoci.
A'a.
Ga mu nan sai muka tafi Oyo.
To fa.
Muna yi muna yi, wato abin da zai baka mamaki tun daga ƙofar iya faɗin nan. Allo ne na Abdul Aziz Yari da Sheyi.
Amma ina labarin da ake cewa an ɗaga tuta APC ba ma yi?
Waye gaya maka? To
Turo man aka yi ɗazu.
Ka ga gwamnan PDP ma ya turo mataimakinsa da shi muka yi taro.
To.
Eh, ka san su da kansu sun nuna farin cikin zuwan Abdul Aziz Yari. Wannan ban Allah. Arzikin ka ya je ko ina Abdul Aziz Yari.
Wato yanzu dai in kana da kuɗi sarauta sai ka ture Alhaji Garba.
Ka ga ba kuɗi ba ne, daraja ce, idan kana da mutunci ko ina sai a baka nan rawani.
To ai dai duk duniya ta maka shaida kana da mutunci, a baka ko ni ma a bani mana.
A'a, ai nauyi nauyi ne, in shekarunka ba su kai ba, ai ba za ka iya ɗaukar wani nauyi ba.
Alhaji Garba, yanzu in kun hau sikeli da shi zai fi ka nauyi kake tsammani?
Ka ga wannan nauyin daban, karkai nauyin tsoka ba nauyin tsoka ba, nauyin aiki. Yanzu idan muka tafi muka tafi muka tafi, ina baka labarin garin Oyo.
Da naɗin sarauta.
Da naɗin sarauta, kai, jiya na ga arziki, na ga farin ciki.
A kaga kuɗi dai, Alhaji Garba.
Wayo, ni ko 100 ma ban gani ba a jiya, ban ga ko 100 ba. Eh, in ba dan da na gane wa rarara liki ba, ni ban ga ko sisi ba.
To ai shi ma Sheyi ɗan gidan shugaban ƙasa.
Sheyi ɗan gidan Tinubu.
Ka san da ya jaga ya je gaisuwa, shi ma dai daga ƙarshe an karɓa an bashi sarauta.
A'a, to ai dubawa suka yi suka ce bari su yi wani abu na kyautata zumunci ai.
Wai shi sai aka bashi Okanlomo.
Da can yawa Okanlomo. To ai shi wannan matsayi da aka bashi baka fasara matsayin ba ne?
Wai mai kiyaye haɗin kan al'umma wanda ake ƙauna.
Yaro ɗan albarka, to ba da azumi bai je bai arewa ina ne bai je ya sha ruwa ba da azumi.
To wannan ai ya je ne domin kare ƙuri'ar babansa.
Ashe ɗan halal ne kenan. To duk ɗan da ya bi uba ai zai bi ƴan uwan uba ko?
Akwai lokacin da kura za ta yi kuka in ta ga madubi, ni dai abin da nake so in gaya ma.
Ai kwa ta sha gatari arniya. Dan wallahi ba za ta buɗe baki ta rufe ba sai mun zabga mata gatari. Kwarai
Ka san dai ƙaramin ruwa na iya ɗaukar rai dai ko?
Ina ruwanmu da kurar banza, kurar wofi. To kaga tsaya mu jaddada godiya da munna. Kana ji?
Na'am.
Wannan gari na Oyo, Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da suka yi mana jiya mu Hausa Fulani. To wallahi Yarabawan Oyo da Oyo da kai Yarabawan Najeriya gaba ɗayan su mun gode musu, muna yafe musu laifukansu.
Alhaji Garba, mun ɗauko labarin mai girma Sanata Barau domin ɗaruruwan kansiloli.
Barau na kowa.
Da masu ba da shawara tun daga 1999.
Barau na kowa.
Sun ayyana Bola Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasarsu da Barau a matsayin ɗan takarar gwamna.
Gaske.
Amma ba yadda muka iya saboda lokaci, nan za mu datse, in Allah kai mu gobe mu ɗora.
Gobe ma ɗora, Barau na kowa.
Na baba, na baba.
Barau na kowa.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn ju àwọn.